Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za ku iya ji meye wannan shugaban sojojin Najeriya yake faɗi?
Kowane lokaci aka zanga-zanga ko zanga-zanga za a yi shi domin abin da aka ga yana da kyau ne. Akwai miyagun mutane za su ɗauki wannan sai su mai da shi wani abu. Ba mu san abin da za a kashe mutane, ba mu san abin da za a ji, ba mu san abin da zai ƙona. Mun riga kowa ya riga ya sha wahala. Abin da ya kamata mu zauna mu duba, kowa ya koma aiki, mu tabbata cewa mun haɗa kai da gwamnati. In gwamnati ba su yi, mu kira su, mu ga musu ga abin da muke so, ga abin da muke so. Amma zanga-zanga ba shine abin da yake da, don akwai miyagun da suke jira da zarar abin ya fara, su za su ɗauki abin nan. Kafin ka sani an fara kashe-kashe, an fara ƙone-ƙone, sun fara sace-sace. Abin da suke so kenan. To shi ke shi yasa muke roƙon, especially matasa, kaso yadda wani ya ruɗe su, su je su shiga wani irin wannan abubuwa. Ba wai suna yi ba ne. Akwai wadansu 'yan siyasa da muka sani cewa don ba su cikin gwamnati yanzu, su sun ga kawai to tunda ba su samu ba, ko mai lalace. Kada mutane su yadda a yi amfani da su akan magana. A fasa kowa ya rasa, in ba ni ba da ba kowa ba ne.
Mun tattauna kuma mun ji bayanai. Ba sani ba ko wataƙila akwai abin da babban hafsan tsaron Najeriya zai so ya faɗa wanda ba tambaye shi.
Abin da kawai sai da mu ƙara kira ma jama'a cewa wannan ƙasan da Allah ya ba mu mai albarka ne, amma in ba mu zauna mu haɗa kai tare mun aiki ba, zai ba. Muna roƙa cewa mutane su gane cewa gwamnati na iyakacin ƙoƙarin da suke yi su tabbatar cewa abubuwa sun koma daidai. Abun ba kwana ɗaya ba ne kawai abun zai juya. Mun san cewa abun nan ya daɗe, amma in duka muka haɗa kai muka taimake gwamnati, na babu shakka cewa za mu samu nasara. So ya fi in ya faru. Yawancin mutane ke wani, in ka duba yawancin su, yaran su ba su ciki. Duk masu tura waɗannan da sai su koyi nasu yara, amma sai su tura yaran talaka ya je mutu a banza. Mu dai muna roƙa ne mutane su tabbata cewa su san wannan kasan akwai mutane a ciki a waje da ba su kasan ne ci gaba. To duk za su ɗauki wannan wayo a zuwa ce a ba komai ba ne, a yi sai ya fara, sai ka ga abu ya juye. In ya juye kuma, to mutane za su sha wahala, kuma talaka ne zai sha wahala.
Cewa a haɗa kai da gwamnati a yi tafiya ɗaya. A mun ji nan shawara kama da shi mai kyau ne. Mun ji maganar ka, wato shugaban sojojin Najeriya Christopher. Gaskiya kai ƙoƙari sosai don ganin cewa kai bayani mai kyau, sannan kuma za a fahimci mai kai kake magana kai. But abin da muka saka ka sani shine, wato ka sani babu ka sani ba ne, ka sani ana kashe mutane a ƙasar nan.